أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل. قد كان خير مرسلي قبل الوجود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واجتباه وارتضاه رسولا وحبيبا وشافعا وأسوة وقدوة واقتفاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon mu haɗu da bayin Allah subhanahu wa ta'ala, masoyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta wannan gida na talabijin mai albarka, Sheikh Abagwani TV, wanda yana haɗa masoyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gu ɗaya, duk da cewa suna a wurare daban-daban a cikin doron ƙasa. Allah ya ba wa wannan tashan albarka, Allah ya saka wa mu'assisinsa, Allah ya ba sa lafiya, Allah ya kara masa daraja don alfarman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau dai za mu yi magana akan wannan wata mai albarka, watan Rabiul Awwal, watan da yana da tumbin albarka, watan da Allah ya zaɓe shi ya zamo shi ne watan da Allah zai halicce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, nisban da yake tsakanin shi da bayinsa nisba ce min haithul khalq, nisba ce guda ɗaya, amma Allah yana fifita mutum akan mutum, wuri akan wuri, zamani akan zamani, gari akan waɗansu garuka. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala fi khalqihi. To, Allah ya zabi a cikin watanni, ya zabi watan Rabi'ul Awwal ya zamanto shine watan da za a halicci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikinsa. Kuma haka ya zabi Makka akan waɗansu wurare ko kuma waɗansu garuka cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam za a haife shi a cikinsa. Kuma gurin da aka haife shi, gurin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito, to fa gurin kuma Allah ya zaɓe shi akan waɗansu wurare daban. Haka kuma Allah ya zabi Sayyida Amina radiyallahu anha, ya fifita ta akan waɗansu mata, inda ita ta zamanto uwar wannan annabi mai albarka, annabi wanda babu wanda ya kai shi a doron ƙasa, wanda Allah bai halicci irinsa ba kuma ba zai halitta ba. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zabi annabin sallallahu alaihi wasallam ya zamanta shi ne fiyayyen halittunsa. So watan Rabi'ul Awwal in ya zo, ashe ya dace wa musulmai su tuna wannan tarihi, wannan ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa duniya a cikin wannan wata. Shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahma ce wanda babu wani rahman da ya kai shi, bal shi ne ma ainihin rahman Allah, dan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kuma shi yasa Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zabi wannan lafazin a cikin Jawharatul Kamal, yana cewa: "Allahumma salli wa sallim ala ainir rahma." Kun ga ya kira Annabi akan cewa shine fa asalin rahma, shine ainin rahma. To, kaga ashe wannan lokacin babban zamani ne kuma wanda Allah ya keɓance shi da wannan rahma da wannan ni'ima wanda mutum ba zai iya ya gane haƙiƙansa ba illa Allah subhanahu wa ta'ala. So idan wannan tarihin ya zo, idan wannan lokacin ya maimaita kansa, to fa ya dace mutum ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala tajdidan lishukr, kuma tajdidan lil ahd wal bai'a li hadha al janab al a'zam sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa dhakkirhum bi ayyamillah." A tunatar da bayinsa akan waɗansu ranaku na Allah. Ayyamullah shine ranakun da Allah ya yi ni'imominsa wa kan bayi, wanda ya ba wa bayinsa wani ni'ima a cikin waɗansu ranaku. Idan ranaku ya zo, Allah ya ce a tunatar da bayinsa akan wannan ranaku. To wani ni'ima ne wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hatta a kira bayin Allah a tunatar da su a kai? Ina ga musulmai biyu ba za su yi samu sabanin cewa Annabi, duk ni'iman da Allah ya yi wa bayinsa, bayan ni'iman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. To alhamdulillah, tunda wannan ranar in ya zo, ya dace a tuna da wannan bawan Allah, wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai wannan rahma, mai wannan albarka, a san shi waye, a tunatarwa bayin Allah wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da ya yi mana da halayen da ya zo mana shi, don mu yi ƙoƙari mu yi tajdidi na bai'a wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tunda sahabbai a lokacinsa su ma suna tajdidul bai'a da'iman. Idan lokaci ya ɗan canju, wannan sahabi zai zo zai yi wa Annabi tajdidul bai'a. To mu kuma a wa'annan ranakun ne za mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tajdidul bai'a, kuma za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tajdidul iman. Dan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Jaddidu imanakum bi la ilaha illallah." So mu ma za mu yi tajdidul iman a wannan lokacin in yanzu za mu yi la ilaha illallah da yawa, za mu tuna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da halayensa da yadda aka haife shi da waɗannan mu'jizozi wanda ya faru a lokacin da za a haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tarihin da littattafai suka kawo mana a lokacin haifuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da gabanin haifuwansa da bayan haifuwan da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗannan irhasat da waɗannan khawariqul adat waɗanda suka faru a lokacin, ya dace mu tunatar da bayin Allah su san kiman wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da darajarsa, hatta soyayyansa ta razana ta shiga cikin zukatansu, hatta su kasance su ma cikin waɗanda suna son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hatta su kasance suna cikin rihab din anta ma'a man ahbabta yawmal qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama son sa wajibi ne akan mu, haka kuma biyayya za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne. So da biyayya dole sai sun hadu a cikin zukatan musulmai, hatta su zamanto haqqan muttabi'ina wa muhibbin. Amma duk da haka, mu ajiye hankali mu sosai. So kadai ko kuma biyayya kadai baya nuna cewa mutum ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Biyayya kawai baya gwada haka. Dan yadda ya zo a cikin hadisi, a cikin sahabbai akwai wanda yana shan abin nan, khamr, giya. To za a kawo shi wurin Annabi a yi masa haddi ya tafi. A cikinsu akwai wanda ya ce, "Annabi, bari mu kashe shi, wannan mutumin nan ya dame ka." Sai Annabi ce, "Da'hu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu." Ku bar shi, ai yana son Allah da annabinsa. So kaga a nan soyayya ya karɓe shi, amma fa biyayya ba zai karɓi mutum ba in ba soyayya. Dan munafikai ma suna yi wa Annabi wani lokaci biyayya, amma wannan biyayyan da suke nan ba zai musu amfani ba. Amma son da wannan yake yi, duk da cewa shan giya ba tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya yi masa amfani, har Annabi ya ce, "Fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari. So a nan gurin za mu kira bayin Allah subhanahu wa ta'ala, idan Rabi'ul Awwal ya zo ana ta bukukuwan maulidi. So fa a san cewa ba bukukuwan maulidi in ana yin shi ne ba tare da tajdidul ahdi li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tajdidul iman ba, gaskiya ba mu ribace shi ba. Saboda haka ya kasance za mu buɗe zukatanmu, mu koma wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacinmu, mu karanta siransa, mu karanta amdah ɗinsa, hatta mu samu mu ma rabonmu a cikin wannan halin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, awsaf ɗinsa, khasa'is ɗinsa, shama'il ɗinsa wanda ya zo mana shi, mu samu wanda za mu ɗauka mu yi guzuri da shi zuwa shekara mai zuwa in Allah ya kai mu. To, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi da kansa Qur'ani ne, kamar yadda Sayyida Aisha tana cewa kana khuluquhu alquran. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam halayensa shine halayen da Alqur'ani ya zo da su, kamar tafsiri ne waqi'i na Qur'an a babul akhlaq sallallahu alaihi wa sallama. Shi da kansa din ne kamar wani littafi ne na tafsiri, amma a babul akhlaq, in kana neman akhlaq da Qur'ani ya zo da su, to kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za ka san shi ba sai min khilali siratihi sallallahu alaihi wa sallam. A karanta siransa, a nan za a san Annabi sallallahu alaihi wasallam yaya yayi rayuwa da mutane, yaya ya zamanto wani dictionary na halaye masu kyau. Har yana cewa, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." To yau za mu yi magana akan makarimul akhlaq bayan wannan shimfiɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sayyidul akhlaq, rabbul akhlaq. Halayensa abu ne mutum ba zai iya yayi ya lissafa ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai mu ɗauki halin da mu zai mana, za mu iya mu ɗauka mu yi wani amfani a rayuwarmu na duniya da lahira, da wannan zaman da yanzu muke cikinsa, zamani mai kuncin nan. To babu halin da ya kai yau mu muna dinga kira mutane zuwa wurinsa da kuma mu ɗauka mu yi amfani da shi, kamar irin abin nan hali ko kuma sifa na ithar. Yani kana da abu, amma kai kana bukatansa, amma za ka wani ya fi bukatan wannan abun, sai ka ɗauka ka bashi, ka hana wa kanka. Wannan ana ce masa ithar. Allah yana cewa, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." So a nan halin da yanzu umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam suke ciki na cikin kunci da koma baya, gaskiya yana nema mu waiwayawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ithar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya ba wa mutane, alhali shi ma yana cikin buƙata, amma ya bar kansa, ya ɗauka ya miƙa wa waɗansu don ya taimaka su, ya cire su a cikin kuncin da suke ciki. To ya dace mu ba da himmanmu akan wannan abin, mu ba wa bayin Allah mabukata abinci su ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa a cikin khisal da cikin asbab na dukhul janna, ya sa it'amu ta'am, kamar yadda a cikin hadisi ya zo, "Ya ayyuhan nas, afshu salam, wa silul arham, wa sallu bil layli wan nasu niyam, tadkhulu jannata rabbikum bisalam." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane, ku yada sallama a tsakaninku, kuma ku ciyar da abinci, kuma ku yi sallah a lokacin da mutane suna bacci da dare, za ku shiga abin nan, aljanna a cikin aminci. Kaga abu na biyun da Annabi ya kawo shine at'imu ta'am, a bawa mabukata abinci su ci. Bayar da abinci ba wani abu ba ne sabo a garinmu, abu ne wanda mun tashi a kansa, mun ga iyayenmu suna kansa. Ana ba da abinci, kowaye in ya zo, baƙo ne, almajiri ne, zama za a yi lokaci da a ci abinci a tashi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mu ƙarfafa wannan janibi na siran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan watan da aka haife shi, mu nuna wa duniya cewa Haqqan nahnu atba'u Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, haqqan nahnu nuhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba komai, watan Rabi'ul Awwal mu yaƙi yunwa a tsakaninmu a cikin watan Rabi'ul Awwal, mu bar zage-zage, mu bar kiyayyan juna, mu rungumi kaddaranmu, mu ɗauke mu dukkan mu umma ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, umman da malamai suka ce kamar tamkar riga ne wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa'insu malamai sufaye suna fassara wa thiyabaka fatahhir da wa ummataka fatahhir. Umman Annabi tamkar kayansa ne. In ka ji wada ya ciki ciwo, kafin ciwon nan ya samu jikin wannan bawan Allah, sai Annabi ya yi ihsas da shi tukun, shi wancan mutumin haka ke zai ji. Haka in ka faranta masa rai, kafin shi ya ji wannan farin cikin, sai abin ya iso gurin Annabi tukun ya wuce gurinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So a nan gurin sai mu taro a wannan wata mai alfarma, mai albarka, watan da Allah ya saukar da ainun rahmansa akan alam. To da mu taro mu dukkanmu, wanda zai iya mu taro kowane anguwa, kowane gida, kowa ya dafa abinci. In abinci ne yaranka biyu, ka dafa uku, amma wanda zai isa mutum uku ko huɗu, biyu din ka ba wa bayin Allah mu'minai musulmai mabiyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu ɗauki wannan sunnan har mu gama wannan watan, mu yi i'lan din mukafahatul ju', mukafahatul faqr a wannan watan. Mu yaƙi yunwa, mu yaƙi talauci a wannan watan dan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, dan mu nuna wa duniya qatibatan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama manzo ne. Duk gurin da ana ambatonsa, yunwa, talauci zai bar guri. Wallahi idan mun ɗauki wannan sunnan, mun yaƙi mutane, mun ɗauki, mun yaƙi yunwa, mun yi i'lan din shi'ar din at'imu ta'am. Idan mun ɗauki wannan ɓangaren kawai a cikin wannan watan mai alfarma, tabbas wata ba zai wuce ba, sai Allah ya canja mana dukkan mu rayuwanmu, sai mun koma rayuwanmu ya zamanto kamar na da, bal afdal minha insha Allah, dan son da za yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada mu tsaya muna ba da kanmu wa mutane gurin rudud. Ba kyau a ce gurin maulidi mun tsaya muna ce, ana ce bai inganta ba, kaza kaza. Wannan lokacin ya wuce, shehunanmu sun yi sun gama. Yanzu nan muna lokacin liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Saboda haka dan Allah mu bar zage-zage, mu bar tozartar da mutane da maganganu wanda ba su dace ba a farfajiyar maulidi. Guri na lafiya da zaman lafiya, soyayya da kuma fahimtar juna da al-ihtiwa, ihtiwa al-ghayr. Saboda haka daga wannan mimbari na wannan TV, TV Sheikh Abagoni, ina kiran bayin Allah, masoyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa kullu man nataqa bi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ina kiransu mu tashi, kowa ya nemi abin da zai nema, ya ciyar da bayin Allah a wannan watan. In ba zai iya ba, ko da na lokaci ɗaya ne a tsawon wannan watan, ya ciyar da bayin Allah musulmai, Allah zai ciyar da shi duniya da lahira. Kuma mu yawaita fahimtar wa mutane muhimmancin it'amu ta'am a wannan watan. La'alla Allah subhanahu wa ta'ala zai gan mu da idon rahma, ya ba mu ruwa mai albarka, ya sa albarka wa abin da aka yi noma, kuma ya cire wannan kunci a cikin wannan garinmu mai albarka. A nan gurin zan takaita, zan yi wa mai wannan TV, shine Khalifa Sheikh Ibrahim bin Sheikh Abaguni, addu'a. Allah ya ba sa lafiya, Allah ya ba wa zuriyarsa lafiya, Allah ya sa zuriyarsa masu ɗaukan tutan la ilaha illallah, tutan ilimi, tutan Qur'ani, kamar yadda aka san gidansu ilimi da Qur'ani da tasawuf. Kuma 'yan uwan shi Khalifa dukkansu, Allah ya bar su, Allah ya haɗa zukatansu, Allah ya sa khairu khalafin Khairu salaf ne dukansu, kuma masu yin aiki akan wannan TV su ma Allah ya musu albarka, Allah ya sa albarka rayuwarsu, Allah ya sa abin da suna yin cikin mizaninsu, kuma duk alherin da za a samu ta wannan TV Allah ya ɗauki abin nan ladansa ya ba wa annabi hadiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Anan zan takaita. Wa kullu amin wa antum ila Allah aqrab wa fi hubbin nabi sallallahu alaihi wa sallama afna wa ila ala sunnatihi abqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.